To suna nan a Larabci ma, suna nan a Turanci ko YouTube, suna nan abubuwa za ga malamai da quote da sauransu da waye-waye suna magana kan addini, alhali su buƙatarsu shine su daɗa, kamar yadda muka faɗa, restructuring addini, reshaping ɗin addini. Wai addinin nan ya kamata a daɗa mata karatu, a daɗa gyara mata zama, a daɗa mata fahimta. Alkhitabu shar'i ya kamata a karkata ta, a gyara ta yadda za ta dace da zamani. Ya zama modernize, modernize, yan modernism kenan. Ce ka zo kana magana, kana ba da abin da ƙwaƙwalwa ba za ta karɓa ba. Ka gani, kaga an samu damuwa ko? Shi damuwansa me za ka faɗa wanda daga zaran ka faɗa a ji cewa yes, wannan ƙwaƙwalwa za ta iya karɓansa. Me abin da is not repugnant to natural thinking? Me abin da ya bai saba da tunanin ɗan adam ba? To da Allah, addinin mu haka ne? Addinin mu ba haka ne. Shi za su ke kore irin su azaban kabari, da irin su dukkan wasu ahadith wanda simple calculation ba zai iya baka shi ba. To Allah ya sauwaƙe. To wannan abin kuma babban damuwar ita ce yanzu ana sakewa kuma awam gaba ɗaya, mutane mafiya yawa suna gani ba tare da sun san cewa fa approach ɗin nan da wanda yake magana kai fa ba daidai ne ba, su sani ba. Su kawai za su ga cewa wannan wani website ne na addini, kawai ya yi browsing ya gani, shikenan ya ɗauka, sai je sai aiki kawai. Kaga wannan kuskure ne. Har kullum mutane kada su rabu da malamansu, malamansu kada su yadda su rabu da su, malamansu da suka sani. Kana tare da shi, ka tambaye shi meye kaza. Don't ever believe akan wani abu da zaka je ka buɗe a internet kawai ka karanta. Zaka iya ɗibo tarkace kuma ka yi amfani da shi. Allah ya rufa asiri. Sai ya ce walamma kana salafu fil qurunil mufaddala, wurin ne a nan za mu tashi ko? Okay, amma alqada'u alaiha ba'da ma ta'azumu wa tataghalladu fa innahu sa'ab. Ko haka ne? Okay, lakin alqada'a alaiha awwala ma tahdusu sahalun. Magance matsala a lokacin da farko farkon faruwar shi, wannan mai sauƙi ne. Amma alqada'u alaiha, amma a magance damuwa ko matsala ko wuta ko bid'a, ba'ada ma ta'azumu, bayan ta riga ta girmama, wa tataghallazu, ta yi ƙarfi, ta faɗaɗa, ta yi kauri, fa innahu sa'abun, wannan yana da wahala. Da haka fa yajibul hazmu ma'a, dole ne a kiyaye, a dinga taka mata birki, wa adamu tasahul fiha, a daina sakaci. Kaga mu kuma matsalar mu shine sakaci. All these things abin da aka faɗa, iya abin da iya in an gama faɗan shikenan, amma sai kaga ba wani mataki da ake ɗaukawa. This is how we are. Allah ya sauwaƙe. Kuma da in ana bibiyan YouTube ɗin nan sai a ga musamman ma na Larabawa, saboda dukkan masu ƙin addinin mu nan sun fi cinna wutansu a ƙasashen Larabawa, saboda sun san mu bulus ne. Yana abin da Larabawan suka karɓa, gobe ko jibi sai ka ji ya zo nan. Haka ne. Da haka in suka fara cutan addini sai su fara daga ƙasashen Larabawa. Yanzu in ka buɗe ga babban malami, sai ka ga viewers ɗinsa a YouTube ko sai ga very few, amma in ka ɗauko ɗan wannan hadasan sai ga viewers ɗinsa dubbai ne, sai ga dubbai ne. Kaga wannan ba ƙaramar illa ba ce. Allah ya sauwaƙe. Ya ce walamma kana salafu fil qurunil mufaddala, saboda salaf Da suka gabata a al-qurun al-mufaddala, su sun zamo muhasirina lil bid'i, suna takura biɗa, suna ɗaure ta, ba sa sakaci da biɗa. Magabata a salasatul qurunil mufaddala, wayannan karnoni da suka gabata shekara 300 masu darajar. Wala yasmahuna bi shay'in minha, ba sa ba da dama wa komi na biɗa. Kanatul qurunul mufaddala anqa usulul umma, sai zamana wayannan karni shi yafi tsarki a cikin usur na al'umma. Zamunna da ta gabata wadda ta fi tsarki su ne salasatul qurunil mufaddala. ولهذا dan haka ne ma asna alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi qawlihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabe ta a inda yake cewa: khairukum karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Mafi alheri a cikin ku shi ita ce karni na, ko khairul quruni qarni a wata riwaya. Thumma alladhina yalunahum, daga nan kuma sai waɗanda suke biyo bayan su, thumma alladhina yalunahum, li'annahum ma kanu yatasahaluna 'alal bida'i, domin ba sa yin sakaci akan biɗa. Kanu muhasirunaha, yuhasirunaha, suna mata burki, suna takurata. Wa kana ahluha yahtafuna min quwwati ahli al-haqq, falamma انقضت القرون المفضلة نشطت البدع وأهلها والشرور. سيتي وكان أهلها يختفون من قوة أهل الحق. Dan haka ‘yan bidi'a ɗin suna jin tsoron ƙarfin masu gaskiya. Amma falamma qadatil qurunul mufaddala, a lokacin da wayannan qurun ɗin masu daraja suka ƙare, nashidatul biɗa, sai biɗa ta samu nishaɗi, wa ahluha wa shurur, da duk wata sharri ya suka samu nishaɗi da morewa. Time yayi a yi abin da aka ga dama. Washta'alatil fitanu bainal muslimi, fitila ya menene, fitina ta yaɗu a tsakanin musulmi. Lakin Allah jalla wa ala takaffala bi hifzi hadha ad-din, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki nauyin tsare mana wannan addini. Faddinu mahfuzun walillahi alhamd, addini yana nan a tsare a kiyaye, alhamdulillah. Walakin alhalaka yakunu ala ahli din, hum alladhina yahlakun, sai dai halaka za ta koma kan masu addini in dai har ba su yi riko da addini ba. Amma addini kan yana nan tsararre, ba abin da ya shafe shi. Amma dinu fa innahu mahfuz, domin addini yana nan a tsaransa, bi hifzillah azza wa da tsaron da Allah ya masa yana nan tsararre. Wa yuqayyidu Allahu lahu man yansuruhu wa yaqumu bihi, kuma Allah ta'ala yana tanadar masa wanda za su taimake shi, za su taimaki wannan addini kuma su tsaya kan addini, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ko da ko kun juya baya, to Allah ta'ala zai canji ku da wasu mutane waɗanda ba ku ba, sannan wa'annan mutanen ba za su zamo tamkar ku ba. Allah ya sake cewa: fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbun. Sannan Allah ta'ala zai zo da mutanen da yana son su, su ma suna son Allah ɗin. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, yana son su, su ma suna son Allah. Naka fallahu la yudayyi'u dina, Allah ba zai taɓa taɓar da addininsa ba. Walakin nahnu alladhina nudayya'u ko nadi'u, mu ne za mu taɓe, idza dayya'na dinana, idan muka taɓar da addinin. Allah ta'ala ya tsare mu. Idza dayya'na dinana wa tamala'ana ma'al mubtadi'a, Idan har muka tozarta addinin mu, muka karkata, muka kasance tare da mubtadi'a.